Rundunar 'yan sanda ta jihar Kano dai ta tuhumi Ɗayyaba Abdullahi da ke zaman mijin ita Hafsatu, sai kuma Malam Adamu Muhammad da ke zaman alaramman da aka gayyato shi ya zo kuma ya yi wankan gawan shi marigayi Nafi'u, sai kuma Malam Nasiru Muhammad Tsakuwa, mutumin da ya taimaka wajen ɓoye hakikanin abin da ya faru, yayin da kuma Malam Haruna Adamu da a yanzu haka tuni dai ya cika wandonsa da iska. Rundunar 'yan sandan ta jihar Kano dai ta zarge su da laifin ba da bayanan ƙarya, gilla ƙarya da kuma ɓoye hakikanin abin da ya faru, wanda laifuka ne da suka saba da sashi na 97, 277, sai kuma sashi na 177 na kundin manyan laifuka da hukunce-hukuncensu. Lauyan gwamnati Barista Lamido Abba Soron Ɗinki ya bayyana cewa waɗanda ake tuhumar dai sun yi amfani da dabara ne wajen sanar da mahaifin marigayin Malam Hafizu Salisu mazaunin jihar Bauchi cewa sakamakon aikin basir ɗin da aka yi wa marigayi ɗan nasa wato Nafi'u, ƙarshe dai ta Allah ta kasance a kansa. To sai dai bayan da mahaifin ya zo nan Kano ne domin dai ganin gawar ɗan nasa kafin a kai shi makwanci, wanda kuma ko kafin ya zo tuni an wanke mamacin an kuma haɗa shi. To amma kasancewar shi ne mahaifinsa ya nemi da a buɗe masa ya ga gawar ɗan nasa. A nan ne dai liƙi ya tashi sakamakon alamun suka da wuƙa da mahaifin ya ayyana cewa ya gani a jikin gawar ɗan nasa. Waɗanda ake tuhumar dai bayan an karanta musu tuhumar da ake musu sun musanta tuhume-tuhumen da ake musu, wanda lauyan wanda ake tuhuma na farko Ɗayyaba Abdullahi, barista na Sidi da kuma Malam Adamu Muhammad Alaramma ya nemi a ba da belin su, sai dai mai gabatar da ƙara barista Lamido Abba Soron Ɗinki ya bayyana cewa suna da suka akan haka, yayin da barista Rabi'u kuwa da ke zaman lauyan wanda ake tuhuma na uku Malam Nasiru Muhammad Tsakuwa shi ma dai ya nemi a ba da belin nasa. Kotun dai daga ƙarshe ta sanya ran 8 ga watan 1 na shekarar baɗi idan Allah ya kai mu. Lauyan wanda ake tuhumar dai bayan fitowa daga kotun yake cewa.
Shi wanda aka kashe.
Nafi'u kenan.
Nafi'u.
Amma a yau wa ke tsayawa a yau?
Kuma wato shi ya zo ya same ni ya gabatar da su a matsayin 'yan uwansa a guri na, suka kuma buɗe fayil. Kuma wannan ba shine karo na farko da na tsaya musu a kotu ba.
Yau wa kake kariya?
Kuma dukkanin abubuwansu da suke faruwa ni nake kula musu da shi.
Wa ke karewa a yau?
Yau mun tsaya ne domin tabbatar da adalci. Mu a matsayinmu na lauyoyi muna haskawa kotu fitila ne domin tabbatar da adalci. Shi FIR ɗin guda biyu ce. Ɗaya ana tuhumar mijinta da wani malami da kuma wani wanda suka ake tuhumarsu da haɗin kai da ɓoye laifi da kuma ba da labarin ƙarya, wanda kuma aka karanta musu suka Musa. Kasancewa wannan laifi da ake tuhumarsu a gaban wannan kotu, kotu tana da damar ta ba da su beli. Mun kuma nemi belin su, amma su masu gabatar da ƙara sun ce a ba su dama su kalli gaba ɗaya kes da yaron domin su zo su faɗi nasu ra'ayin a ɓangaren. Ɗaya ɓangaren ita kaɗai ake caji domin ita kaɗai ake zargin ta aikata wannan kisan kan. Saboda haka a irin wannan laifin capital offense ake kiransa. Dole ne sai da lawyer. Ko ba ta da lawyer, a matsayin ni family lawyer ne, dole sai an nemo wani lawyer ko na gwamnati inda zai tsaya mata domin duk abin da kotu za ta je ta tsatsefe ta tabbata an ba ta duk wannan damammaki sannan a yi mata hukunci na abin da ta aikata.
Nata guda nawa ne ca na guda nawa ne ta tuhuma da ake mata?
Saboda haka mu Ita tuhuma ce ta yunƙurin kashe kanta da kuma kashe wani.
Guda nawa tuhuma da ake mata? Guda nawa ce? Sashin?
Sashin yana cikin FIR, kuma da aka karanta mata ta amsa laifin farko da na biyu kuma ta Musa.
To,
Saboda haka mu a matsayinmu na lauyoyi ƙoƙarinmu muke yi mu dai mu tabbatar da an yi adalci akan kowa. Shi justice is not a one way traffic. Dole a yi wa society adalci da irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Dole ne a yi wa shi wanda aka kashe adalci. Sannan dole ne ita ma kotu ta bi duk matakai domin tabbatar da cewa a laifin da ta aikata a ta girbi abin da ta aikata. Mu ba muna tsayawa ba ne don abin da za ka ji mutane wannan ya faɗi kaza, wannan ya faɗi kaza, wannan ya faɗi kaza. Amma gaskiya mu adalci muke tsayawa, ba wai siding wani ba.
Barista Rabi'u da ke zaman lauyan wanda ake ƙara na uku shi ma ga abin da yake cewa.
Da kuma ba da jawabi wanda yake ba na daidai ba. Kuma ya musa wannan tuhuma da ake masa, amma lauyoyin gwamnati sun ce suna da shaidu da za su gabatar. Don haka kotu sai ta ɗaga zuwa 8 ga wata don su gabatar da shaidunsu. Mu kuma mun roƙi kotu ta ba da beli, da kotun ta dakata zuwa 8 ga wata domin lauyoyin gwamnati su nazarci case diary su gani za su soki neman belin namu ko ba za su nema ba, ko ba za su soka ba.
To gashi misali an kawo sakamakon ku yayi haka.
Wannan babban nasara ce a raba musu takardar tuhuma, saboda su ba su yi laifin kisa ba. Don haka gwamnati ta musu adalci, su ba a caje su da laifin kisa ba, kuma ba a haɗa su da wacce ake caja da laifin kisa ba. Don haka wannan ba ƙaramin nasara ba ce a gare su, kuma hakan ya nuna cewa ana.
Kazalika kuma har wa yau rundunar 'yan sandan dai ta jihar Kano ta kuma gurfanar da Hafsatu Siraja Sani, matar shi Ɗayyabu da ake wa tuhuma biyu da ta haɗar da yunkurin kashe kanta, laifin da ya saba da sashi na 281, sai kuma hallaka shi marigayi Nafi'u da ke zaman tsohon saurayinta tun kafin mata auri Ɗayyabu, wanda laifi ne da ya saba da sashi na 221 na kundin manyan laifuka da hukunce-hukuncensu. A lokacin da dai jami'in kotu mai karanta tuhumar ya karanta mata, ta bayyana cewa batun yunkurin hallaka kanta babu shakka ta aikata hakan, amma dai batun hallaka Nafi'u da wuka wannan ko kaɗan bai faru ba. To sai dai shi ma bayan an ɗauki dogon lokaci ana musayar yawu tsakanin lauyan ita Hafsatu Siraja Sani wato barista na Sidi da kuma lauyan gwamnati barista Lamido Abba Soron Ɗinki. Daga ƙarshe shi ma kotun ta sanya ran 1 ga watan 2 na shekarar baɗi idan Allah ya kai mu da ranan ne za a dawo kotun domin dai mai da martani a dangane da batun neman beli da lauyoyin ita wadda ake tuhumar suka yi. Abin dai saurare zuwa waccan rana.
Sai dai na zo dai, ai duk na gaya muku kes ɗin, duk na gaya muku yadda kes ɗin yake gaba ɗayansa. Za a cire biredi a sa an tafsa, biredi uku ne nan. Eh, za a sa an tafsa guda ɗaya. Ga ruwa da ruwa, ga akwai ƙaramar leda tana nan da ruwa da lemo a ciki.
Ba ka bi su ba? A ai sorry, sorry.